Wanda tasiri Coca-Cola yi a jikina, idan na ci gaba da shanta, me za ta ƙara min? In na daina sha, me za ta rage min? To, ina ganin za mu yi magana akan wannan in Allah ya ba mu dacewa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dacewa akan wannan abin da za mu yi magana a kai. Duk lokacin da ɗan adam ya sha bottle na Coca-Cola guda ɗaya mai 60, mai 600 ml ne, 60 cl kenan ko kuma mai 70 ɗin ne, ko mai 50, ko mai 35, a duk lokacin da ya yi minti 10 da shan Coca-Cola, daidai yake, ba minti 10, minti 15, daidai yake da ya sha tablespoon na shuga guda 10 a take. Idan na sha Coke kwalba guda ɗaya, yana daidai da na ɗauki cokalin shuga fari. Kun san shi ma sunan shi white poison, farin dafi. Rashin shan shi ya fi shan shi albarka. Ana shan shi don ɗanɗano ne, amma babu alkhairi wajen shan shi. Kusan yana ɗaya daga cikin abin da yake sabbaba rashin lafiya a duniya. Idan mutum ya yi minti 20 da sha, insulin shine abin da yake kiyaye shuga, zai yi haurawan goron zabo. Ba mun san haurawan goron zabo ba? Da muna siyan shinkafa 600 ko, sai ta tashin goron zabo. Yanzu nawa ake siyarwa? Dubu wajen biyu shinkafa 'yar Hausa, kwanonta ya kai 2,000 in tana da kyau. Da 200 ko? Allah ya maka albarka. Kun ji ni na ma cuce ta 200, amma shinkafa ta yafe min. Ina fatan an fahimta. 2,200. Ai mun san yayi tashin me goron zabo ko? To in kai minti 20 da shan one bottle Coke ko kwalba ɗaya na Coca-Cola, bayan minti 20 insulin ɗinka zai je inda ya je, zai sama. Idan insulin sai ya sama, zai soma storing na cholesterol. Cholesterol ɗin yana kasuwa kashi biyu: akwai mai amfani mara nauyi, akwai mai maran amfani mai nauyi, wanda a cikin shi akwai toxic, kuma yana samar da cuta na ƙiba, yana samar da cuta na ciwon zuciya, yana samar da cuta na hanta, yana iya samar da cuta hatta na kansa. Shine cholesterol LDL, mai amfanin kuma HDL. Mun kiyaye wannan ko? To zai, saboda ya yi storing ɗin mai insulin, ya yi tashin goron zabo, to zai canza zuwa cholesterol, cholesterol ɗin maran amfani. In ya zama insulin ya yi yawa, zai ƙona shuga, za a samu me? Za a samu bugun zuciya, saboda cholesterol zai yi yawa, insulin ya yi yawa, shuga kuma zai sauka. Shi kuma da'iman lokacin da shuga ya sauka, shi kuma primary level ne na soma samun cutan ciwon shuga. Ina fatan mun fahimta. Allah ya kare mu. Bayan minti 40, wannan Coke da ka sha one table ɗin zai soma jawo maka, ɗaga maka caffeine. Ai mun san Nescafe, A cikin Nescafe da tea akwai sinadarin caffeine. Caffeine nan sinadari na kimiyya, yana iya sa nishaɗi, yana iya tsinka jini. To idan ya ɗagu fiye da ƙima, zai soma ɗaga maka hawan jini, za ka soma samun high blood pressure. Zuciyanka akwai adadin da in jini ya fito, muna ce masa systolic. In jini ya fito daga zuciya, zai circulations, zai yawo ya dawo a sakan 18. To sai i zama zuciyanka in jini ya fito, zai yi wajen sakan 30 bai dawo ba. Sannan kuma zuciyan tana buƙatan jini da numfashi, numfashin kuma zai zama kaɗan. To a lokacin blood pressure zai hau, saboda me? An sami cholesterol ya zama me? Ya yawa a cikin blood, caffeine ya yi yawa, yana imposing, kuma babu wadataccen oxygen, musamman oxygen mai amfani na hemoglobin. Saboda kawai ka sha one bottle na Coca-Cola, ka saye shi 350 ko 250, don yanzu na ji an ce har 400 yake kaiwa. Allah ya sa ma ya kai miliyon ne. Kaga daga nan ba kowa irin mu duba za mu iya siya. A to za ka iya siya du in kai ne ka fi kowa son shan ko ai dole zan haƙura. Yawwa, Allah ya ba mu kariya. Bayan minti 40 sai jininka ya hau. In jini ya hau, to daga lokacin da jini ya hau, to daga lokacin ka soma samun damuwa na zuciyanka zai na buga fiye da kima. Bayan minti 45 sai ƙwaƙwalwanka sai ta soma fidda wani sinadari wanda ake ce mata wani minerals ne, dopamines. Shi wannan dopamines ɗin ko L-dopamines yana iya sa ka ne ka ji daɗi, ka ji kaman kana cikin nishaɗi. Wanda isa ma fitinan shedan akan shan Coca-Cola, in bai sha ba zai samu kwanciyar hankali ba. Kaga daidai ike da wanda yake shan syrup ko wanda yake shan totolin menene, in bai sha ba yana samun kwanciyar hankali. To haka mai shan Coca-Cola, bayan minti 45, bayan minti 50 jikinka zai rasa sinadarin kimiyya na antibiotic, na minerals daban-daban, musamman a cikin hanjinka. Wannan nau'i na antibiotic, nau'i na vitamins, nau'i na potassiums, nau'i na calciums, nau'i na different hormones hanjinka zai rasa. Kuma daga hanji ne ike ɗauka ike raba wa sassan jiki. Abin da ya zama ba shi da amfani sai ya fitar da shi ta dubura ko ta wajen bayan gida. Bayan minti 60 kenan. Hailau bayan minti 60 sai shuga ya zama mai, sai shuga ya zama kaɗan, sai ya sauka a cikin jininka. In an maka abu kaɗan sai ranka ya ɓaci, ana maka abu sai ka zuciya, sai ka zama za'alan da wuri, wato sai ka zama mai fishi da wuri. Fishi kuma aikin shedan ne, sababi ne da yake jawo ciwon zuciya. Shi yasa sahabi da ya tambayi manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ce ya masa wasiya, sai manzon Allah ya ce masa me? La taghdab. Ko yi min wasiya, la taghdab, yi min wasiya me? Kada kai fishi, kada kai fishi. Manzon Allah ya maimaita me? Miraran kar ya yi fishi, saboda dukkan wani barna da jiki zai samu ƙarƙashin fishi ne. Sai fishi guda ɗaya, ka yi fishi don Allah a matsayin ibada. Idan kuwa kai fishi don Allah, Allah zai baka kariya daga wajen shi. Ranka ya ɓaci domin shi ne, kuma ka yi farin ciki don shi, to fishinka na ibada ne. To wannan fishin ibada kuma shi kuma yana ɗaga me? Yana ɗaga me? Garkuwan jiki. Shi yasa Ƙur'ani da isiffanta mutanen kirki da ya ambaci wanda suke tare da manzon Allah alaihi salam, me ya ce?
Ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, suna tsananta wa suwa kafirai, suna tausayin waɗanda suke tare da su. Shi yasa manzon Allah alaihi wasallam ƙudwa ne, baya ɓata rai don kansa. In kana son ka ga ran manzon Allah ya ɓaci alaihi wasallam, a taɓa haƙƙin Allah, a taɓa me? Haƙƙi na Allah, ransa zai me? Ransa zai ɓaci. Amma don ka cutar da shi, duk wanda suka yi maƙwabtaka da shi suka cutar da shi, suka in ma bai gansu ba, yana zuwa i duba su, saboda shi ƙudwa ne hasna. In ya je ya duba su, ya tambaya ba su da lafiya, ya musu jajjabi, sanadiyan wannan sai ya shigo da su ina? Sai ya shigo da su cikin addinin Musulunci. To wannan abubuwa shine abin da Coke take yi. Idan muna son rigakafi daga kowanne irin nau'in cuta, kar ma mu kama cutan, mu nisanci Coke da duk abin da ake na kamfanin Coke. Fanta ne, Mirinda ne, Dew ne, wannan duka mu nisanta. Kuma dukkan wannan abubuwa ɗin, duk wannan abubuwa su ne ummul kaba'is na jawowa ciwon ƙoda. Ƙoda tana tace dafi ita ma. Daga cikin abin da take tacewa akwai nau'i na different acid, akwai creatines, akwai folina. Duk wannan in yayi yawa a cikin jikinka, jikin wargajewa yake. Mun ga yadda masu ƙoda suke kumbura, fiskan ya kumbura, ƙafa ya kumbura, gurare su kumbura, su zo numfashi ya gagara, jikin yayi mai yayi zafi, jiki yayi ƙaiƙayi, ransu yana ɓaci da wuri, ƙirjinsu yana bugawa, idonsu yana canzawa, su kasa yin fitsari. To duk abin da yake jawowa wannan minerals da muke sha. Babu wani minerals ko a Madina yake, in dai wannan na kamfanonin Turawan ne, wallahi al'azim ba shi da alkhairi. In ana sai da shi miliyan 1000, daga lokacin da kake son ka sha minerals, sai ka nemi lemon tsaminka, sai ka nemi citta ka bubbuga ta. In kana da blender, kai blending ɗinta, ka matsa lemon tsami rabi ko cikakke, ka ɗauki fiya watanka ko ka ibi ruwan randanka. Shi ma ruwan randa ya fi fiya wata, ya fi suwan wata. Wancan dai randan gidan da muka rena ko ta ƙasan nan, ba mun santa ba, ba mun girme ta ba yanzu, wallahi ta fi mana alkhairi. Bincike na ma'aikatan kula da abinci da abin sha na Amerika da suka yi akan ruwa, sai suka ce kowanne ruwa in an sa shi a leda ko bottle yana rasa 75% na minerals mai amfani. Duk yadda ka tace shi, inda zai shiga wannan roban, ya rasa wannan sinadaran. Sai suka gano cewa sai an sa shi a randa, in an dawo da shi wannan randan ƙasan, sai minerals, sai sinadaran kimiyyan sai ya dawo. Kamar shekara 7, 8, 6 da suka shige, za ku ganin Turawa suna ta zuwa, in sun zo ƙasar nan suna ta zuwa wajen Wudil ɗin nan, gabar hanyar Gaya, suna ta siyan randuna su ce a kai musu randa. To saboda wannan binciken, lokacin da muke shan ruwa a randa, muke zuwa mu ibo ruwa a rijiya, ba mu yi mai ba, ba mu yi filtering ɗin shi ba, sinadarinsa na kimiyya na potassium ɗinsa cikakke da nau'in wani abu na sodium wanda za mu iya ɗaukan potassium a cikin sodium ɗin yana nan na ruwa. In mun sha, ba ma infections, ba ma ciwon ƙoda, ba ma ciwon mai zuciya, ba ma ciwon gout, ba ma rheumatisms. Amma yanzu daga shekara 23 zuwa yanzu, ko 24 ko 5, da aka so samun kamfanin kowanne gida akwai Swan Water, Ko filtering swan shine ana yin pure water ko tun ana yi a cikin gida da wannan filter machine ɗin ko. To daga nan kuma zuwa yanzu sai ku ɗauka a anguwanku, sai ku ga masu infections mutum nawa ne suka karu, ciwon zuciya mutum nawa ne, masu koda mutum nawa ne, masu case na gallbladder mutum nawa ne. Ci gaban da wayannan suka kawo mana, mene ci gaban? Ana kasuwa ne da jikin ɗan adam. Ana kasuwa da me? Da jikin ɗan adam. Ana son ka rasa lafiya ne don a samu kuɗi. Wani kamfani yana can, kuɗin ƙasanku ga baki ɗaya za a tattara a so magani, a so sinadarai, ya zama ba ku da wani abun da za ku yi na jin daɗi, sai dai duk abun da kuka samu akan ya jikinku zai dawo cikakken jiki. To idan muna son mu samu kuɓuta, musamman daga abin da ya shafi matsala na abin da ya shafi ƙoda, to gaskiya bayan Allah mu nisanci me? Mu dawo ba local abubuwa ba ne, mu dawo abin da muka samu. Kowanne mutum, ko za ka sayi ruwan Faro ko Mr. V ko Swan ko wane ne, kana da randanka na ƙasa, ka zuba shi, in yi minti 20 ka iba ka sha. A binciken da American suka yi, sai suka ce in ka mai da shi cikin wannan randan, duk abin da ya rasa zai dawo, amma in ka sha shi kai tsaye ka rasa abu mafi yawa. Ina fata mun fahimci wannan. An fahimci wannan karatun sosai? Ina gaya mana abin da zai mana amfani tsakani da Allah, abin da bincike ya nuna. Ko mai yiwa binciken ya zama ba kowa zai fare shi ba, saboda in mutum ya faɗa yana duban abincin da zai ci. An fahimci wannan? Yanzu an faɗi wannan, wannan zai soma mutum nawa ne suke aiki a Coca-Cola, mutum nawa ne suke aiki a kamfanin Dew, kamfanin Pepsi, kamfanin. To wani abun mamaki shine shi sinadarin da ake Coke da shi, babu wata ƙasa a duniya da ta isa ta yi examination sin sinadarin. Kuma wanda ake sha a nan ba shi ake sha a Isra'ila ba, ba shi ne na Amerika ba, ba kuma shi ne na Saudiya ba. Daga cikin illan da yake yi, ya fi illan kashe ƙoda, shi ne illa na a mai da mutane dayyusin, a mai da su kuma gusa ka gusa usail. Kaga dayyusi ba zai shiga aljanna ba. Wane ne dayyusi? Manzon Allah Islam sahabai suka tambaye shi, wanda baya kishi akan haƙƙinsa. Da manzon Allah alaihi wasallam yayi magana akan randa al'umma za ta zo ta yi ta'addanci a kanmu, ta yi abin da ta ga dama. Sahabai suka ce saboda ƙarancinmu. Manzon Allah alaihi wasallam ya ce a kuna da yawa, sai dai kuna da yawa ne kamar na kumfa ko karmami, ba za ku iya amfanarwa ba. To daga cikin abin da aka sa ya tasiri a cikin al'umma musulma, tana faɗa akan Beckham da Ronaldo, tana faɗa akan Madrid da Arsenal da Manchester, amma wallahi al'azim ba ta faɗa akan Kudus da Gaza. Ba ta faɗa akan Kudus, ba ta yi akan Gaza. Idan tsakaninsu ne sama da ƙasa za ta haɗu, amma idan tsakaninsu da ashuddawu ala wayancan ne, wannan ai ba damuwa, abu ne mai shigewa. To daga cikin babban illan da wannan minerals ɗin take yi shine irin wannan ta mai da kai kai ba mutum ba ne na gari. Kuma ko kai ne limamin harami, kar wani ya ɗauka cewa mai washin yana limamin nan ko Sultan Bello ya sha. A'a, wallahi al'adin limamin harami ba wanda ya sha. Ba wani limamin harami wanda ike iya yin limanci wannan minerals ba ta yi tasiri a jikin shi ba, sai dai in an kore shi, saboda zai ga abin da idace ya faɗa bai isa ya faɗa ba, in ya faɗa kuma za a rufe shi. An fahimci wannan abun? To kun ga akwai illan.
Duk illan da za ta yi wa lafiya ƙarama ne, amma illan da za ta yi wa aƙidanka fa, illan da za ta yi wa aklakinka. Ku sani fa, a yanzu inda ta kai mu, yaranmu gabaki ɗaya 99% na yaranmu suna gidan ƙwallo. Matanmu 99% suna Arewa 24 ne ko 22, suna kuma fina-finan Adamsy Yaro makamancin wannan. Haka muka koma ko ba haka ba ne? Eh, tsakanin da Allah haka muka koma. Amma da ka isa gabanin zuwan irin wa'annan, lokacin da muke shan kunun zaƙi da mazar kwaila da tsumi, don Allah babban mutum yana ganin TV? Ba ma ruwan shi. Amma yanzu fa babban mutum zai ga ƙwallo? Wallahi ba ruwan shi. Amma yanzu da babban mutum ake ƙwallo, in ma wani tim ya faɗi wani ya ci, wani yana iya ɗaukan wuƙa ya caka wani wai akan tim ɗin shi. Amma ya zan yi kishin addini na? Ya zan yi kishin ‘yan uwana? Har yanzu ina ɗan Kaduna ina bambanta kaina da ɗan Gombe. To wannan abin shi ya jawo. Har yanzu ina ɗan Najeriya ina bambanta kaina da ɗan Nijar, zan iya zaginsa, zai iya zagina. Ina bambanta kaina da ɗan Saudiya. Shi fa kasantakan nationality kawai kalmar musulunci ne. Babu wata ƙasa da aka raba ƙasashen, wancan daban wannan daban, ko don ku rasa khalifa ne, a yi muku yanda ake wa Palestine. Matsalan Kudus ba matsalan Gaza ba ne ko Palestine, matsala na ne, matsalanka ne, matsalan wancan ne. Gara ku 'yan Kaduna, Allah ya muku albarka ya saka muku. Kamar wajen wata 6 ko 4 na ga doctor ya ta ƙoƙarin an ta har haɗa kuɗi ana tura mutanen Gaza. Mu dai garinmu ba su yi ba, sai dai an ba taron an yi ba. Amma ku nan na ga ku kuka jagoranci abun, ina jin ko sai Yarabawa. A fa fahimci wannan abu. To wannan minerals ita ta jawo. Idan yau ka daina sha, za ka soma za ka ga cewan ka samu bambanci da yadda kake da. Amma in dai kana sha, wallahi da'iman za ka tafi baka san inda kake ba ne. In kana son kansa, sha minerals. Kai ba ma iya minerals ba, kaga white sugar ɗin nan, in kana son ka kuɓuta daga kansa ko wani nau'in infections da iga gare ka ko wata cuta, kar ka sha shuga na tsawon kwana 40. Wannan white sugar ɗin, garkuwan jikinka zai upgrading, zai boosting na immune systems ɗinka. In yi boosting ya ɗaga shi ya yawa, garkuwan jikinka za ta iya yaƙan wata cuta. T cells ɗin, garkuwa mai kaiwa yaƙi ɗin, wanda take kaiwa hari ba mai karewa ba, ita ma za ta ɗagu. Amma in dai kana sha, ka gani ma fa ina sha shugan nan kan, ina sha wallahi. Amma minerals kan ina jin yau ina da shekara kai 25 ba na sha, Allah ya taimake ni. Kuma na daina sha na ga bambanci. Ina jami'a, in na yi malaria, in na je zan ce a rubuta min kaza, likitan da zai duba ni, kun san ɗalibi muna Sudan a lokacin, rubuta min madara, rubuta min kaza. Sai na je wajen head of student affairs, sai ya je ya gani, sai ya sa na je store na karɓa antibiotic da aka ban, na zo na ajiye ko na sha. Amma ina daina shan wa'annan, na ma daina malaria, na daina da yawa daga cikin wayansu abubuwa. Kai ma in ka daina, in Allah da za ka daina. Kuma gashi ka taimaka ‘yan uwanka, ‘yan ina, ‘yan uwanka wanda ake siyan makamai, in an sai da wannan da kuɗin a je a kashe su ‘yan Gaza. Allah ya ba mu dacewa.
Sai abu na wannan kan an fahimci wannan ko? Ko akwai wani abun da aka makumullah wannan kan an fahimce shi? Sai abu na biyu, akwai matsala na ulcer da muka ce za a yi magana. Ulcer ya kasu kashi biyu, kowanne kashi ɗaya akwai peptic ulcer. In an ce peptic ulcer shine wanda ya shafi ciki. A peptic ɗin ya kasu kashi biyu, akwai gastric, akwai duodenal. Akwai ulcer na ƙirji, akwai na hanji. Duk lokacin da mutum ya shafi abdominal pains ko hungry pains, baka ci abinci ba, sakamakon sai ka ji yunwa, sai ka ji ciwo a ƙirjinka nan tsakiya. Jin ciwo a nan fa ba shi yake nufin ulcer ba ne. Akwai abubuwa wajen guda uku ko huɗu da suke sa nan ya yi ciwo. Amma ya za ka gane ulcer ne? Idan ka ɗauki abu ka ci yana sauka, idan daga cinka abinci ya sauka, alhamdulillah ka samu gwaji ɗaya, zai iya yiwa ulcer yake damunka. Idan ka ci abinci kuma bai sauka ba, ba shi ya fitar da kai daga ba ulcer ba ne. Ka sha ruwa bai sauka ba, mai yiwa sai an sa maka drip. Idan ka yi amai ka ya sauka, shi ma nau'i ne na ulcer, na duodenal ulcer. Ba zai sauka da cin abinci ba ko shan ruwa ko madara, amma zai sauka ne da yin amai. Kaga duka under peptic ulcer, duodenal and gastric. Wannan kuma zai sauka da cin abinci ko shan madara. To lokacin da haka ya faru da kai, idan kana son magani mafi sauƙi amma yana da wahala, ko sai ka nemi tattasai ko attaruhu. Tattasai ko attaruhu, ka samu ɗan kaɗan in kana jin tsoro, sai ka tattauna, sai ka haɗe, ya shiga cikinka, zai je explosions ɗin wancan gastric ɗin. Wannan liquid ɗin da yake fitowa in ya taɓa wajen ya ƙona ya sa ka ji zafin, in ya je zai wanke shi ne ya ƙona ya saukar da shi. Zafin da za ka ji na tattasai ko attaruhu na minti 5 ne, amma da izinin Allah bayan minti 5 zai tafi. In ma ita ulcer ɗin ta jawo maka constipations, kamar cikinka ya kulle, zai sake me? Zai sake maka ciki ɗin. Mun fahimci wannan da kyau? Sai abu na biyu, kun ga dankalin Hausan nan? Mun san dankalin Hausa? Dankalin Hausa ya fi dankalin Turawa amfani sau millions. Ko ɗanyensa ko dafaffensa in ka ci shi ma zai maka amfani. Zai boosting na immune system ɗin, zai ƙara maka potassium, zai ƙara maka zinc, zai ƙara maka nau'i na ions. Duk wannan abun da in ya ƙara maka, layin ulcer zai tafi da izinin Allah. Sauran layin ma na abdominal pains, wanda abun da yake sa ciki ya ciwo suna da yawa, suna da yawa. Akwai hanta, akwai koda, akwai bladder, akwai gallbladder, akwai ƙaramin hanji, akwai babban hanji, akwai sefa, akwai zuciya, akwai infections wanda zai iya taba ko'ina, akwai pancreas, in mace ne akwai mahaifa, akwai cibiya, akwai kuma abubuwa daban-daban da suke iya sawa har da kai ciki ɗin ya ciwo ɗin. To idan ka ci wannan dankalin Hausan, da izinin Allah zai samu maka da me? Zai boosting na immune system ɗin jikinka, garkuwan jikinka, zai daidaita matsaloli masu yawa a cikin jikin. Wannan ciwon cikin zai me? Zai tafi. Sai abu na biyu, na uku kai, ayaba.
Kun ga ayaba in muka ci, ko ma wani irin nau'in ulcer ne, in ka ci ayaba zai saukar. Ko ma wanda irin ciwon ciki ne, da izinin Allah in ka ci ayaba zai me? Zai saukar da wannan ciwon ciki din da izinin Allah. In ka ci ayaba in ya saukar, sai ka nemi tantance me ya jawo ciwon cikin, saboda akwai abdominal positions, akwai positions a cikin ciki. A yi haƙuri, a ciki ko guda tara, kowanne guda ɗaya akwai abin da yake jawo shi. Kowanne ɗaya akwai abu kusan biyar, huɗu, wani shida da yake jawo shi. Zai iya yiwuwa ba likita ɗaya ne zai duba mutum ba. Misali, akwai tsakiya nan, akwai gefe, akwai cibiya, akwai tsakiyan, akwai cibiya, akwai gefe, akwai mara, akwai tsakiya, akwai gefe guda biyu. To kowanne nukta ɗaya, positions, gurbi, a yi haƙuri, gurbi guda ɗaya, to akwai wajen abu biyar ko uku ko huɗu da yake jawowa. Sai examinations da aka yi wa marar lafiya, daga nan ne za a gane cewa kaza ne ijawo wannan, wannan ma kuma kaza ne ijawo mishi. Ina fata mun fahimta. To sai mu samu dankalin Hausa ko? Idan kuma mu samu dankalin Hausa ba, sai na Turawa. Dankalin Turawa in ulcer ne, ɗan sashi a cikin ruwan zafi mai ɗumi kaɗan, ya ɗan yi lim, sai ka cire, sai ka ɓare, sai ka ci. In Allah da in ka ci zai sauke maka ulcer. Wannan ciwon da kake ji na nan zai sauka. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah ya ba mu kariya. Sai abu na mun gama ulcer kan, mun gama yayinta ko? In an dafa ko ɗanyensa ko an yi lim an dafa shi, ci za a yi. Kun san abin da yake cikin, kun san vitamin C da yake cikin dankalin Hausa ya fi vitamin C da yake cikin lemon tsami da zaƙi? Dankalin Hausa ya fi lemon, ya fi orange amfani fa. Mun san haka? Ya fi orange. Vitamin C da yake cikin dankalin Hausa ya fi vitamin C da yake cikin orange, lemon zaƙi yawa. Kuma gashi duk tsadan da aka ce yayi bana, buhu wajen 20,000 da wani abu ko, ku da yake kuna dankali, mu garinmu sai da ya kai wajen 35,000, amma ku 'yan Kaduna kuna dankali ko? Ko Allah ya taimake ku bai kai 25 ba ma ko? Kuma ya kai 35? To ya aka yi kuma haka kuma kuna yi? To Allah ya kare mu, ya kai 35. Na huɗu, shi ma abin da yake da arha ya tsada, tumatur. Tumatur abinci ne kuma magani ne. Tumatur yana ƙara jini, tumatur yana maganin cutan kansa, tumatur yana magance cuta na hanta, tumatur yana gyara skin. An fahimci wannan abu? Kuma zai maganin ulcer ma, kuma zai wanke ƙoda. Abinci ne kuma zai mana me? Zai mana amfani. Ya za mu sarrafa shi? Markaɗa tumatur guda uku ko biyu, ɗan nemi gishiri in zai yi irin fela irin na daɗin nan, gishiri mai kyau ba gilas na yanzu ba. Gishiri da dukan kanta in ka sa abinci zai me? Zai ji, kuma ba zai ɗaga maka jini ba. Amma yanzu fa wallahi gishirin kimiyya ne, ba gishirin kogi ba ne. Ana kasuwa ne da jikin ɗan adam. Idan yanzu a Kaduna kace kana neman gishiri mai kyau, to sai dai supermarket, ko mewa ba za ka iya siya ba. Kuma zai zama cewan oda aka yi daga wata ƙasa. Amma a nan kan sai ka ji gwangwamin, ɗan gwangwamin da mukan siya a Saudiya, sai ka ji an ce gwangwamin gishiri milhul bahari Sai ka ji ana ce maka riyal 20, 30. To riyal 20 yanzu in ka haɗa shi da naira nawa zai bamu? Nawa ne zai bamu riyal 20? Riyal ɗin ya kai 500 ne? Naira nawa? A 300 ne da ƙari ko? To 400 kawai. To in ya a ƙara 20 ɗin, shi ma mai shi ya ci riban 20. Kowane riyal 200, kaga 8,000. Gwangwamin gishiri za ka iya siya 8,000? Dan wannan roban, dan wani kwalba haka, bai kai rabin kwano ba fa, za ka siya 8,000. To ni in zan samu wannan na 8,000 ɗin, wallahi gara na siye shi 20,000 na sa a abinci na, na sai wannan 500. Eh? Ok, ya fi 8,000? To gishirin, in za mu samu gishiri mai kyau, sai mu sa a cikin tumatir ɗin, ba ordinary nan ba fa, gishirin kogi. In ma unguwanku akwai kogi, ka cire gishirin ka sa, zai mana me? Ka sa a cikin tumatir ɗin da kamar kaɗa. In kana da zuma ma sa, kar ka damu da ka sa gishiri, sa zuman, haɗa shi da gishirin. Gishirin muna buƙatar sinadari na sodium, don muna buƙatar potassium a jikin shi da iodine. To in ya haɗu zai ba mu ƙarin jini, kuma zai ɗaga mana immune systems na jikinmu. Kaga shi ma tumatir abinci ne, kuma mene, kuma magani ne. Allah ya ba mu dacewa. Tattasai kan ai dama mun san na. To malam ya mana lissafi 78,000 ko? 78,000. To gane siya 78,000 na siya naira 300. Ko yanzu inda akwai wanda yake Saudiya, in na ce so min zai siya min ko? To shi zan siya a ci a gidana. Kun san mene riban? Zai hana gidan su yi rashin lafiya da izinin Allah. Shi kuma wannan na siya mai arha, amma zai jawo gidan rashin lafiya. Akwai riba? Sai a rashin lafiyan sai ya kashe fiye da 200,000. Ba gara ka ci abincin 70,000 ɗin ba akan ka ci na 500 ko na 5,000 kai rashin lafiya? To Allah ya ba mu dacewa. Sai na'am?
A game da dankalin Hausa da kamun a wuce.
Eh.
Ana yin magana da yawan mutane zaka ji suna cewa yana sa basir. Cin dankalin Hausa yana kawo basir. Ɓata ciki.
Mai magana yana cewa wai dankalin Hausa yana sa basu, yana ɓata ciki. A kai an ci shi fiye da kima ne. Mutanenmu in za su ci dankalin Hausa suna haɗa shi da ƙuli-ƙuli. Shi ko wannan ƙuli-ƙuli ɗin shanya shi aka je aka yi, ana yawo da shi da ma'akan mai sai da garin ƙuli-ƙuli. Ƙura ya shiga, bacterias da dama da ƙudaje sun shiga. To ba dankalin ne mai matsala ba, abin da aka haɗa da dankalin. Amma kai ka sai dankali gobe ka dafa, ka yanyanka shi, nemo tattasai sa, nemo albasa sa, nemo ɗan gishirinka kaɗan sa, nemi manjanka mai kyau ko man gyaɗa ko kitse sa, ka ci ka ji in basir ya same ka. In Allah da basir ba zai same ka ba. Idan kuma kana son ya maka amfani da ya fi kowanne, kar ka sa masa komai, ci shi zalla, ka ci shi a matsayin magani kuma abinci ne. Ina fata mun fahimta. Abu na gaba, kabeji. Kabeji abinci ne kuma magani ne. Kabeji yana maganin infections. Kabeji Yana maganin sanyin ƙashi ko ciwon jijiya. Kabeji yana maganin mura. Kabeji yana daidaita jinin al'adan mata. Kabeji nan dai na Turawan nan wanda ake zuwa da shi daga kudancin Kaduna ko kudancin Zaria ko Jos ɗin nan. A'a, brown ɗin shi ne ko yellow ne, akwai red ko? Akwai red kabeji. A akwai red ai. Kai green ɗin kake gani, amma akwai red. Kusan abin da yake cikin red ɗin ya fi abin da yake cikin green ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah ya ba mu dacewa. Eh, purple ne ko? Sannan yana maganin ciwon kai, yana kuma maganin ciwon shuga, yana iya kashe diabetes shi kabeji ɗin. Don haka masu diabetes sun sami maganin diabetes wajen yin amfani da me? Wajen yin amfani da kabeji da izinin Allah. Kaga shi ma abinci ne, kuma shi ma mene? Kuma shi ma magani ne. Don haka kada mu yi wasa da shi. Yana yi, kowane irin kabeji yana yi, sai kabewa. Masu maganan basir, kabewa yana maganin basir. Kabewan nan dai da kuka daina ci, wanda da ake miyan taushe da ita ba, a yana maganin basir, kuma yana maganin mafitsara, kuma yana maganin ciwon koda. In dai ka yanka kabewan nan ka markaɗa, ka sha ko ka ci, insha Allah ta'ala zai flushing ɗin jikinka, zai flushing ɗin duk abin da yake cikin cikinka, zai kuma wanke maka abin da yake hanyar mafitsara mara kyau. Zai wanke kodan, zai wanke gallbladder, zai wanke sefa, zai wanke hanta, zai baka abin da kake buƙata a zuciyanka na numfashi. Abu biyu yake jawo matsalar numfashi: huhu da zuciya. Huhu da me? Da zuciya. In akwai matsala a zuciya, numfashi ba zai wadata ba. In akwai matsala a huhu, numfashi ba zai me ba? Ba zai wadata ba. To amfani da wannan zai taimaka wa yannan. Abu na gaba a ƙarƙashin wannan, tunda mun yi amfani da zuciya da huhu, sai tafannuwa. Tafannuwa kuma ba a buƙatan a dafa, ita tana da zafi, ba ta buƙatan dafawa. Ya za a ci, ya za a sha? Salanta kawai za ka ɗauka guda biyu ko uku, ka haɗe, ka bi shi da ruwan zafi ko ka bi shi da ruwan na'ana in ba ka son wari. Insha Allah ta'ala, kafin in ka sha ba za ka ci abinci ba sai ka yi awa guda. In kuma ka ci abinci, ba za ka sha ba sai bayan awa 2. To zai zama maka me? Zai zama maka magani. Ina fata mun fahimci wannan abun da kyau. To in muka yi wannan, zai mana maganin zuciyan, zai mana maganin huhu ɗin. Allah ya ba mu dacewa. Sai ganyen gwaiba. Kaga ita ma ba ta wahalan samuwa. Ganyen gwaiban nan za ta mana maganin shuga ita ma. Idan muka samu ganyen guda uku ko guda huɗu muka daka ko muka dafa, za ta mana maganin tari. Kowane irin nau'in tari, TB ne, wanne, kowanne irin nau'in tari, da izinin Allah ganyen gwaiba guda huɗu makamancin wannan, in kuma yaro ƙarami ne guda biyu ko guda ɗaya, ya danganta ka ƙanƙantan yaro. Idan yaro ƙarami ne ko jariri, in an daka sai a haɗa masa zuma. Sai dai kuma cikin yaro ƙarami, jariri mai shan nono, ba kowane magani ike ɗauka ba. Shi yasa aka masa likita daban.
Ba za a bashi wannan ba sai an dubi yanayin yadda yake mai idace, kuma likitan da ya duba sai iga me zai canza, me zai ƙara a nan don ya zama zai iya tafiya daidai da jikin yaro ɗin, insha Allah. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Sai hulba. Hulba ma mun san abin da ake ce masa hulba ko? Akwai wayansu abu ‘ya'ya kamar ‘ya'yan riɗi, amma ya fi riɗi faɗi, sai dai bai kai shi tsayi ba. Shine masana magani suke cewa amfanin da hulba take yi, da an san amfanin da take yi, za a iya wazzana shi daidai da gold da zinari. Allah ya hore mata amfani masu yawa. Za ta taimaka namiji, za ta taimaka wa mace. Ita karan kanta tana maganin ulcer, tana saukar da shuga, tana ƙara ƙiba wa mata, tana daidaita jinin al'ada, tana sa haifuwa gefen namiji ko gefen mace, tana maganin ciwon ciki, ba ma iya ciwon ciki na ulcer ba, kusan kowane irin nau'in ciwon ciki. Tana taimakawa ƙashi, ta ƙara calcium, potassium, kuma tana ƙara hormones na endorphin, hormones da zai sa mutum ya samu farin ciki. Wancan na Coke, mun ce Coke za ta iya ka samu sa'ada a lokaci guda, amma bayan kuma ka samu daga baya sai ka ji kana shan ta kullum kuma tana cutarwa. Ita kuma wannan za ta sa ka farin ciki, kuma za ta ƙara maka me? Za ta ƙara maka lafiya. Ina fata mun fahimta. Ai mun yi abu ya kai wajen guda huɗu ko? Abubuwan sun kai huɗu ai masu ɗan amfani. Ok, kar mu manta da mangoro. A ‘ya'yan dai malam, ana maganan ‘ya'ya kuma mai zaƙi ma ya amfani da ganye. Yawwa, mangoro yana ƙara jini, yana maganin ciwon zuciya, kuma yana daidaita shuga a cikin jini, saboda shugan da yake cikin shi ba mai kauri ko mai zafi sosai ba. Idan wanda yake shan shi ba mai matsalan shuga ba ne, to da izinin Allah zai masa rigakafi wajen kamuwa da cutan shuga, saboda shugansa yana narkewa ya zama abinci da wuri, ba tare da ya zama mai ba, ba tare da ya zama ƙalubale ba. Musamman sai bawan Allah ya tsorata ko ya firgita, to sai aka yi gaggawa aka bashi mangoro. To mangoron da aka bashi zai daidaita shuga a cikin jinin shi, saboda duk lokacin da mutum ya tsorata ko ya firgita, hormone insulin, pancreas wanda yake insulin yana fidda, yana discharge na me, na insulin, yana producing da yawa, to sai ya ƙone shuga, sai mutum ya samu lower glucose. In mutum ya samu lower glucose, in ba a yi busting na glucose din a take ba, to daga nan mutum ya soma shiga ajin farko na naziri na shuga. Shi yasa ko ɗanka ne ya tsorata ko ka tsoratar da shi, sauri ka bashi mangwaro ko ka bashi dibino ko wani abu mai zaƙi. Kai in ya gagara ma, wannan white poison ɗin da muke da shi na shuga, in ka samu duk irin wannan abun ka rasa, shi ma ka bashi. In mutum ya tsorata, ƙirjinsa yana bugawa, ƙirji kuma in ya buga yana nuna cewa fa shuganka ya sauka.
Yasa mai ciwon shuga a ƙa'ida za a ba shi ID card. A jikin ID card ɗin za a rubuta waɗansu prescriptions, ga maganin da yake sha, ga kaza, ga alluransa, ga kaza, yana tafiya da shi. In ya samu attack, in ya fitar da takardan kawai, in an gani an san me za a mishi. Kuma dole mai ciwon shuga masu ya tafi da abu mai zaƙi. A treatment shuga na managing da ake musu shine za su na tafiya da abu mai zaƙi. Wataran shugan zai sauka, yana sauka sai mutum ya yi mai, sai ya ɗauki wani abu mai zaƙi ya sha, sai ya daidaita shuga ɗin. To kasantuwan minti 10 na malam ya yi, to masha Allah, minti 10 da aka bari ya yi, ina ganin sai a yi haƙuri insha Allahu zuwa gaba tana da yawa, na san akwai tambayoyi ko?
Malam, wai mai ciwon hanta ne ke son ya ƙara mai.
Wato ciwon hanta, ya salam. Ita hanta uwar jiki ce. Abin da zai fi ta amfani a jiki idan ka cire zuciya, to abin da zai fi ta amfanin fa ba su da yawa in akwai. In ka cire zuciya ba wanda zai fi kusan hantan nan amfani. Allah ya ba mu kariya. Ita hanta rashin lafiya ne da take samuwa sakamakon gurɓacewan muhalli da gurɓacewan abinci da wanda suke kusa da nan bakin titin express ɗin nan, wannan hayaƙin toxics ɗin da yake sauka gidajensu kuma suke shaƙa, da kuma masu shan sigari kusa da mutane, da irin wannan abinci na cikin kwalabe da kuma abincin da na cikin kanti irin su Shoprite da sauransu nan, da abinci masu colour ɗin nan da muke siya, an musu colour an sa, wanda ainihinsu ba haka suke ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa tabuwan hanta. An fahimci wannan abin ko? Ita amfaninta, idan yanzu mutum ya ci abinci mai shuga, za ta sarrafa shuga ɗin ta mai da shi sinadarin glucogens, daga glucose zuwa glucogens. Shi glucogens kitse ne, kitse yana fin shuga daɗewa bai lalace ba. Shi yasa kakanninmu da iyaye a da, in an yi lahiya kamar yanzu, akan ajiye kitse sai a sa nama, ba wani abun da zai taɓa wannan naman, shekara guda zai yi. To haka ita ma sai Allah yake taimaka yayi hanta, sai i zama cewa tana sarrafa shuga i koma kitse, sai ta yi storing. Idan ta yi storing, lokacin da mutum ya yi haki ko yake neman energy and power domin wani aiki da ya yi, kuma ya ƙona nau'in glucose da cholesterol, to ita hantan sai ta sarrafa glucogens wanda yake da glucose ne, ta mai da shi kitse, sai ta dawo da shi glucose, sai ta ba wa jiki energy and power. Ina fata mun fahimci wannan abun. To lokacin da ta bayar, mutum zai ci gaba da over trillion cells, sama da trillion cells, ƙwayoyin halitta sama da trillions da suke cikin jikin ɗan adam suna numfashi. To wannan abin da hantan nan take yi, idan ta ɗauka ta mai da shi glucose, to za ta ba su, zai shiga cikin jini, za a raba musu a sakan kaɗan, ƙasa da sakan 20, kowa zai ci abinci ya samu numfashi. Sannan kuma ita hanta a cikin aikinta, ita ne take jin ƙishirwa ba ƙoda ba. Hanta ita ne take jin ƙishirwa. In ka ji ƙishirwa hantanka ne, in baka ji ma hantanka ne, ba ƙoda ba ne. Ita kuma ƙoda ba fitsari take tacewa ba, to amma ba ita ne take jin ƙishirwa ba, hanta ne. To kaga kenan ba ƙaramin aiki take da shi ba.
To duk lokacin da ita ta samu attack, Allah ya kare, sai mutum ya kiyaye abinci. Abincin da zai kiyaye, ya kiyaye abincin zamani. Abincin nan dai na kanti, in za ka iya ka nisance shi. Minerals ɗin nan dai, ko ba a kashe 'yan Gaza da ita, 'yan uwanmu a Gaza, wallahi ba ta da alkhairi. Ko kai kake yinta, wallahi ba ta da alkhairi. To sai ka nisanci irin wayannan. In abinci ya kwana, karkaci. A dafa maka abinci fresh. In an dafa maka, a nemi nau'in abubuwa na wayansu ganyayyaki, irin su lamsir, irin su latas, irin su cabbage, irin su cucumber, irin su carrot, irin su mangoro ɗin, irin su kabewa, irin su gwanda, duka ka sa a cikin shinkafan da zaka ci. Amma mu sani, shinkafa ko tuwon shinkafa idan ya yi 24 hours ya bar tuwo, ya bar abinci, a wannan lokacin ya samar da ƙwayoyin cuta masu yawa. Ko kuma ko a me yake, ko a firji yake. Shi yasa 'yan Japan fiye da shekara 100 da suka ta samun mutuwa, suka ta samun mutuwa, sai suka kiyaye, suka auna, sai suka ga shinkafa bayan da za a yi ka siyar da mutum shinkafa 24 hours a Japan, in dai ta yi wannan ta zube, ko awakai ba za a ba ba, zubarwa za a yi. To sai suka samu lafiya mai yawa saboda sun yi mai. To daga cin abincin masu matsalan hanta, shinkafa tana ciki. Amma da me zai ci shinkafa? Da madara, da madaran shanu in ya samu. Zai sa suga? A'a, ya sa zuma, saboda shuga yana cutar da hantan, saboda shi shuga white poison ne, ita kuma tana kara poison, kuma yanzu ba za ta iya yi ba. Ina fatan mun fahimci wannan abun. To sai mu kiyaye wannan. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Shi hulba da aka yi magana, ya za a shayi za a yi?
Ita hulba za a samu teaspoon na hulba, sai a sa a kofin ruwa tafashashe, sai ya jika minti 10 ko minti 5, shikenan sai a sa zuma a sha. In ko mai shuga ne, ba sai ya sa zuma ba, ya sha kai tsaye. Banda suga. Duk abin da ka sa masa suga, ka sha abu mai daɗi ne, amma ka canza shi daga magani, saboda shi ma shugan cuta ne. In ka sa, zai yaƙi wannan cutan shugan ne, ba zai maka maganin da kake so ba. Allah. Mazar kwaila da me ake yi? Ruwan rake, kuma baka ce. A to ai bambancin su ma, wannan mazar kwaila, wannan shuga. Mazar kwaila, shi shuga white ɗin da yake cikin shuga fenti ne. White ba kalan shuga ba ne fa, sa masa aka yi don ya ɗauki idon mutane ku yi sha'awan siya. Ina fatan ka fahimci ni. Idan za ka sha mazar kwaila, alhamdulillah, ka samu dama-dama. Amma duk da haka, in kana da ciwon shuga, sai ka yi taka tsantsan, kamar yadda mai ciwon shuga zai taka tsantsan da zuma. Ai shuga, zuma, Qur'ani ya ce fihi shifa'un ko? Amma duk da haka mai ciwon shuga zai mai, in zai sha, zai sha da taka tsantsan. Kar wani ya gaya maka ai in zuma tana da kyau, mai ciwon shuga zai iya sha. Ba haka ba ne. Idan mai ciwon shuga isha zuma, komai kyonta, za ta taimaka wa pancreas ne, tana taimaka wa pancreas. Shi kuma pancreas shi yake insulin, insulin sai ya ƙona me? Sai ya ƙona shuga. To shi mai ciwon shuga yana da zumansa daban da ake siyarwa. Ita ɗanɗanonta akwai ɗaci-ɗaci, shi zai iya shanta ba damuwa. Allah ya ba mu dacewa.
Ina ga insha Allah lokaci yayi, dan wannan kofan aka buɗe ta, to za a kwana, saboda kowa ba shi da lafiya, duk 'yan Najeriya sai dai addu'a, sai dai addu'a.
Kuma wani abun wannan za ka ga su Larabawa, in ka je karatu a ƙasashensu, duk malami zai wahala ka ga bai san irin wayannan abubuwan ba, yanda ake amfani da kowane irin abinci. Za ka samu manya-manya malamansa duk sun san wannan abubuwan. Sai ga suna cin abu irin abincin da mai kuɗi, irin abincin da talaka yake ci shi yake ci. Shi yasa su ba sa wahala a haka abinci. Mu ne nan za ga mutum da safe sai ya kashe 10,000, wani dubu kaza. Amma su za ga mai kuɗi, abin da talaka yake ci ɗin nan, wannan abubuwan da ba a ga an a wannan ɗinsu ba, su za ga kowa shi yake ci. Na'am.
Shi zai gabatar da free huɗuba.
Eh. To insha Allah malam, akwai alfarma da muke nema, in kana nan gobe za ka yi mana free khutba a nan masallaci insha Allah. Ana ƙarfe nawa zai fara? Eh, ya amsa. Malam, amma mutane bayani akan rashin lafiyar nan. Allah ya samu dace. Jazakumullahu khair. 11:30 ko? Ko 11? 11 ko? Gaskiya za a sanar insha Allah. Gaskiya za a sanar. Yauwa malam, sai a shiryo. Kaga dai abin da ya fi damu in Najeriya, akwai typhoid, akwai malaria ko? Akwai sugar ɗin nan, akwai hanta. To Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Allah kuma ya taimake mu. To za ka minti ɗaya?
To, assalamu alaikum rahmatullah. Kun san idan muka ce yanzu mun yi karatun gaggawa ne, a ɗauki dai abu guda biyu sai a tsaya a yi magana a kansu, musamman in typhoid ne. Kaga typhoid kusan an san su da malaria, amma yanzu mun ɗauki misali duk mun bi su a hankali ne, mun ɗan shishige. Mu ɗauki sai a zaɓi abu guda biyu ko uku, tunda akwai free huɗuba in an soma 11 nawa ake shiga sallah?
Akwai lokaci ne ka fara 11 ne saura kwata.
To.
Gidajen da ba a samun wanda bai malaria ba su da yawa, sai ya magana malaria.
To malaria ɗin, To za mu yi signing and symptoms na malaria da typhoid.
ko typhoid.
Da shi hakan ma.
Signing and symptoms, sai a nemi abin da a gidanka za ka iya, abin da zai sa ka nisanci malaria ɗin da kuma abin da zai jawo malarian. Da gaske ne sauron ne yake jawo malarian? Menene ma sauron? Ina fatan an fahimci wannan. Sai malam ɗazu ya ce Sudani. To Sudan ɗin da ita ce na farko, amma ni Yemen ne. Ni ne na soma buɗe Yemen a 'yan Najeriya, ni na soma zuwa karatu wajen Jami'atul Iman. Ni ne farkon wanda duk wanda ije kusan a bayanmu ne. Kuma amma dai Sudan ɗin nan aka yi karatu aka soma, sai Allah ya ban dama ni sai zama na je Yemen ɗin. Ni ne ɗalibin farko A Yemen.
a Yemen. Jami'atul Iman.
Ban taɓa zama da Zandani ubana ne, malamina ne, Allah ya masa rahama.
Zandani ko?
Ina cikin ɗalibai wanda suka fi kusa da shi a 'yan waje. Daga ni sai wani ɗan Canada, sai ɗan China. To course ɗinmu da muka yi musulunci ne da modern scientist. Ilimi yana kira zuwa ga imani. Ina fatan an fahimta. Mai yiwuwa akwai bambanci da yawa daga wajen wayansu 'yan uwa, kaga su in sun zo suna wadatar da ku fiye da yadda ni nake wadatarwa, kaza maganin kaza, kaza maganin kaza. To mu kusan an koya mana cewa duk abin da aka faɗa, in manzon Allah ya faɗa alaihi salatu akan kaza, to mu'jiza ne na ilimi, wani abu ba zai saba mishi ba. Misali jinya da ruwa, misali jinyan kankara, muktasilun baridan wa sharaf na Annabi Ayuba alaihi salam. To kaga wannan mu'jiza ne na ilimi akan jinya. Kun ga ku Islamic medicines a wajen ku shine hulba da habba da wayannan. Mu kuma a wajen mu da muka karanta a jami'a, mu Islamic medicine shine wannan sallan da aka yi da azumi da zakka da sallah da zakka da hajji, mu shine da makarimul akhlaq, mu shine Islamic medicine. Domin manzon Allah alaihi wasallam abin da aka turo shi yafi ƙarfin ya ce a sha hulba. Hulban ma da ya ce a sha, ba shi wani ya kirawo likita ya ce a sha hulba.
To ‘yan uwa sun hau gefen, ba su zauna a makaranta ba. Wannan shine abin da yake damun Najeriya. Kwanan nan na ga wani barna, iliyatun shatul ardiya, sai wani malami yake cewa fakis mai ciwon baya ya je isami cinyan tinkiya, ya yanyanka, ya yi romo, ya sa a me, ya dafa ya sha, zai bari. Posting aka yi, na sauri na dubi mene profile na mai posting ɗin, mace ne ma haka, na ga akwai number, na kira, na ce don Allah ta goge. Domin abin da ya sa na fahimci cewa hadisin Iliya ike nufi, ya ce kwana 3, Iliya kuma ardif ne, mu'akkar ne na mai baya ne, duwawu ne, jela ne. An mana shi a jami'a, mun gani practical. Tinkiya ne na jelan tinkiyan ƙauyen Larabawa wanda take cin kaisun da sha ne, iji manzon Allah alaihi salam. Ita ne take maganin wannan irkin nas, ciwon ƙasan baya da yake zuwa nan. Ina fatan an fahimci wannan. To kaga Allah ya saka musu da alkhairi, ya fassara Iliya da Ardif, Iliya da Fakis. To kun ga shi wannan hadisin ana kira ne zuwa gare shi a shigar da wasu musulunci. An yi aikin baya wanda ake sa ƙarfe ya gagara, sai a nemi wannan iliyan, sai a sai tinkiyan, sai a yanka jelan uku, sai a narka, sai ya zama kitse, sai mutum ya sha, sai i warke. Millions of dollar da aka kashe a can bai warkar ba. Kun ga wanda ba musulmi ba, sanadiyan wannan an ce manzon Allah ne alaihi salatu ya faɗa, zai me. Na biyu, hadisin ajuwa. An samu wani a Turai kaman malam a irin masallaci kaman haka, manzon Allah alaihi salatu ya ce duk wanda ya karya da ajuwa guda bakwai, ba wani abu na dafi ko na sihiri da zai same shi, ko na dafi ko na sihiri da zai in ya ci zai cutar da shi. Wallahi aka samu wani mai bin addini, wani mutamassiki, wani rasiki, wani da'i ya ɗauki wannan ajuwa ya ci guda bakwai don ya yi isbatin ma ƙalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiya haƙiƙa ilmiya, abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya ci ajuwan, aka ɗauko Nuban fiya-fiya da poison aka bashi ya kwankwada, wallahi bai yi komai ba, saboda gaskata maganan manzon Allah alaihi wasallam. To wannan fa shine Islamic medicine. Amma wayansu tsiran da ake faɗa ba ma manzon Allah ne magana akan su ba, hadisan su ma wayansu ba ingantattu ba ne. Amma shi wannan aikin manzon Allah shine Islamic medicine. Duk abin da ya faɗa, in ka ce ka tsaya a kansa ka yi imani, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Don duk abin da ake da'awa ne ta isa. Da'awa kuma in ta shiga imani ya je ya fi lafiya. Idan babu imani akwai lafiya? Ba. Duk kyan lafiyan ba wuta za ta shiga ba ne. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To malam, jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da malam gida lafiya. To Dakta, bismillah, bismillah. To subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wai wai wannan ya an gama.